Koyaushe a cikin ahali ana samun mutum ɗaya da yake ji baya daga cikinsu. Me yasa hakan? Tabbas tambaya ce mai zurfi, amma a yawancin iyalai ko kuma ƙungiyoyi akan samu mutum ɗaya wanda yake jin kamar shi baya daga cikinsu sosai. Kuma hakan yana faruwa ne saboda dalilai da dama, ba saboda laifinsa kaɗai ba kai tsaye. Ga wasu manyan dalilai daga cikinsu. Abu na ɗaya, bambancin hali, personality. Wasu mutane suna da nutsuwa ko kuma suna da tunani na daban da sauran iyali. Idan yawancin iyali masu yawan surutu ne, to shi mai shiru daga cikinsu zai ji kamar ba a fahimce shi ba. Abu na biyu, bambancin tunani ko kuma wani buri. Mutum yana iya son wani abu wanda sauran iyali ba sa so: karatu, fasaha, addini ko kuma rayuwa gaba ɗaya. Wannan bambancin yana sawa ya yi nesa da su. Sai kuma abu na uku, rashin kulawa ko kuma fahimta. Wani lokaci iyali ba sa lura da buƙatar zuciyar wani mutum, musamman idan shi baya yawan magana. Sai kuma na huɗu, kwatantawa da wasu. Idan ana yawan kwatanta shi da wani kamar ɗan uwa ko kuma ‘yar uwa, to a nan zai iya jin kamar ba shi da wani muhimmanci. Abu na biyar kuma, matsayin da aka ɗora masa. A wasu lokuta iyali sukan sa wa mutum wani suna ko kuma su ɗora masa wani matsayi, misali mai taurin kai ko kuma mai yin shiru. To a nan shi sai ya ji ma an riga an yanke masa hukunci. Abu na shida, girma da kuma wayewa. A wani lokaci mutum yakan girma da sauri a tunani fiye da sauran, ko kuma akasin haka. Hakan yana haifar da tazara. Muhimmin abu, jin hakan ba yana nufin kai baka da amfani ba ne ko kuma ba a ƙaunarka ba ne. So da yawa hakan yana nuna kai daban ne, kuma shi bambanci ba laifi ba ne. To wannan kenan. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin wannan shiri mai albarka. In wannan ne zuwanku na farko, ina da buƙatar liking da subscription ɗinku domin da an saka a sanar da ku. Shirinmu na gaba kuma zai yi magana akan nadamar zuciya. Ku kasance tare da ni domin mu ji yaya wannan nadamar zuciyar yake. Sai an jima a shirinmu na gaba insha Allahu.